Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa mabiya wannan channel mai albarka, barkanku da wannan lokaci. A gurguje gurguje, yau ma na zo muku da zazzafan update akan irin nasarorin da Iran take samu bisa kama masu leƙen asiri. Alhamdulillah, alhamdulillah. Baya da asirin ɗaya daga cikinsu ya bayyana, ya tonu, still kuma yanzu an gano sirrikansu, an iya nasara akan wajen mutum 111. So alhamdulillah, alhamdulillah, bari mu shiga karanto muku labarin. Ma'aikatar leƙen asiri ta Iran ta bayyana yadda ta yi nasarar murƙushe wasu manyan ayyukan 'yan leƙen asiri da masu cin amanar ƙasa da ke da alaƙa da Isra'ila, waɗanda suka yi ƙoƙarin amfani da yanayin yaƙi a cikin ƙasar. A cikin wata sanarwar da aka fitar ranar Laraba, ma'aikatar ta ce bayan sa ido mai tsauri kan mutanen da ake zargi da yi wa Isra'ila aiki tare da taimakawa shirye-shiryen adawa da Iran, an kama aƙalla mutane 111 masu cin amanar ƙasa da ke cikin ƙungiyoyin masu goyon bayan sarautar a wasu hare-haren rigakafi da aka kai a jihohi 26 na ƙasar. Sanarwar ta bayyana waɗannan a matsayin maƙiyan Iran masu alaƙa da Isra'ila, inda aka ce suna ƙoƙarin tada tarzoma a cikin ƙasar. Haka kuma an ƙwace makamai da dama, ciki har da bindigogi, wuƙaƙe, sanduna, na'urorin lantarki masu girgiza jiki wato vibrator, feshi, tutoci na bogi da sauransu. Jami'an leƙen asiri tare da haɗin gwiwar jami'an tsaro sun kuma gano tare da kama wasu 'yan leƙen asiri guda huɗu da ke aiki ga Amurka da abokan haɗin gwiwarta, ciki har da mutum biyu a lardin Hamadan. An bayyana cewa waɗannan 'yan leƙen asirin sun samu horo na musamman a ƙarƙashin wata cibiyar al'adun Amurka a wata ƙasa maƙwabciya, inda suka riƙa tura bayanai kan wuraren ajiyar makaman sojojin Iran zuwa ga abokan gaba na Amurka da Isra'ila. Haka kuma an kama wasu biyu a lardin West Azerbaijan, waɗanda ke aiki da wata cibiyar leƙen asiri da ke yankin Kurdistan na Iraq. Ma'aikatar ta ƙara da cewa an kama wasu manyan kayan makamai guda biyu, ciki har da bindigogi 29, bindigogin AK-47 guda biyu tare da harsashai masu yawa, yayin da ake ƙoƙarin shigo da su daga Kurdistan na Iraq zuwa lardin Kermanshah. A wani samame daban, an ƙwace wasu makamai a lardin Khorasan Razavi, ciki har da bindigogi guda takwas, harsashai 161, na'urar sadarwa ta rediyo da kuma kwalaben wuta Molotov cocktails guda 21, tare da kama wasu mutane da dama. Bugu da ƙari, mutane 21 sun shiga hannu a jihohin Tehran, Hamadan, Fars da West Azerbaijan bisa zargin aikawa da hotuna, bidiyo da bayanai masu muhimmanci ga tashar talabijin ta Iran International da ake dangantawa da Isra'ila. Haka kuma jami'an tsaro sun gano tare da kama manyan na'urorin sadarwa na tauraron ɗan adam guda 350, wato Starlink, waɗanda ake ƙoƙarin shigo da su bisa ƙa'ida ba daga wasu ƙasashen Larabawa na tekun fasaha zuwa lardin Hormozgan. Alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan shine ƙarshen labarin. Za mu ce alhamdulillah, alhamdulillah. Muna ƙara addu'a Allah ya ƙara tona musu asiri. Allah kuma ya ba ma Iran nasara a wannan yaƙuƙan da suke yi. Alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa, wannan ba ƙaramar nasara aka samu ba, musamman munafikin da yake jikinka, yake ɗiban sirrinka, yake kaiwa abokanan adawanka. Ya ma fi wa'yancan abokanan adawan naka na waje illa. Ya fi su illa matuƙa. Kamar dai yadda kuka ji a cikin rahoton, mutanen da aka kama 111 da kuma irin manya-manyan makaman da aka samu a wajensu.
So wannan ya nuna cewar kenan sun jima suna wani shirye-shirye, amma Allah bai ba su nasara ba. To alhamdulillah, kana cika ku da surutu, bari kuma mu koma ɓangaren comment section mu ji ra'ayoyin al'umma. Daga comment section domin jin ra'ayoyin al'umma. Za mu fara da wannan bawan Allah mai suna Abdulkarim Abubakar, ya ce, "Alhamdulillah, gaskiya an faranta min rai wallahi. Allah ya ƙara tona wa maƙiya na ciki da na waje asiri. Allah ya ƙara zama gatan Iran da Iraniyawa. Amin ya hayyu ya qayyum." Ɗan uwa Abdulkarim, ba kai kaɗai ba, har da mu baki ɗaya. Lalle lalle wannan labari ya yi matuƙar faranta mana rai ga dukkanin musulmi. Idan ya ji irin wannan nasarori da ake samu, mutum sai ɗan samu nutsuwa a zukatan shi. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Sai wannan baiwa Allah kuma mai suna Ruqayya Sani take cewa, "Allah wadaran naka ya lalace, munafukai sun ji haushi, Allah ya ƙara tona musu asiri. Amin ya hayyu ya qayyum, amin ya hayyu ya qayyum. Allah ya ƙara tona musu asiri." Baiwa Allah, lalle lalle akwai ciwo a ce kana tare da mutum baka san mai cin dunduniyarka ba ne, kuma da shi za a haɗa baki domin tarwatsa ƙasarka bayan yana cin albarkacin ƙasarka. Allah ya ƙara tona musu asiri da ire-iren su baki ɗaya. Sai ra'ayin wannan bawan Allah mai suna Kasimu Adamu Musa yake cewa, "Duk da haka ban ji daɗin yadda Iraniyawa suke sake wajen tsaron manyan masu muƙaman gwamnati a ƙasar ba, ganin yadda ake cikin yanayi na yaƙi da mutane masu tsananin bincike, munafurci da kuma ƙarfin leƙen asiri." Allah ya saka mana da alkhairi bawan Allah, lallai wannan magana ce mai kyau. Ma'ana dai ya zamanto suna da privacy da inda za su ringa samu suna killace kansu ba tare da an san ina suke ba. Wannan ma wata dabara ce mai kyau, domin ko ba komai ran mutum yana da matsala mahimmanci, musamman mumini mai ilimi mai taimakawa ƙasarsa da kuma al'umma baki ɗaya. Sai kuma ra'ayin wannan baiwa Allah mai suna Ummu Zainab take cewa, "Haba, ɗazu na ce wataƙila akwai daga cikin Iran ɗin masu munafurci, sai gashi ya tabbata, sai su halaka banzaye banzaye kawai sun yi don duniya, gashi duniyar ta kuɓuce ma kwata-kwata." Wannan gaskiya ne, abin da baiwa Allah nan take nufi, dama ta yi tunanin hakan ta iya faruwa, akwai munafukai da suke fitar da sirrin Iran, to gashi ya tabbata. Kuma da ƙara da cewa sun yi abin don abin duniya, gashi duniyar bata samu ba, an kashe su. To me gari yawa ya kenan, an yi aikin banza. Sai ra'ayin wannan bawan Allah mai suna Abdulrahman AK yakan cewa, "Ba iya 'yan Shi'a ba ne ke jagorantar Iran, akwai Sunni da ma waɗanda ba musulmi ba, saboda ƙasa ce mai mabambantan mutane. Gaba ɗaya shugabannin Iran da ake kashewa ana kashe su ne ta hanyar fidda bayanan sirri, kuma mafi yawan waɗanda ake kamawa da cin amanar ƙasar ba 'yan Shi'a ba ne. Don haka munafukan musulmi su ne babbar matsalar Iran." Ya ƙara da cewa ba ma a iya Iran ba, a kowane al'amari na duniya munafukai na taka rawa wajen hana samun nasara. Munafiki abin tsoro ne, sai su saje da ku kamar yana tare da ku, amma a ƙarƙashin ƙasa ya fi maƙiyinku illa. Allah ka ɗaukaka musulunci kan kafirci. Amin don alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Maganan bawan Allah nan gaskiya ne. Ya yi kuma matuƙar ƙoƙari sosai wajen ba da shawarwari da kuma zaƙulo mai dalilan da hakan yake haifarwa. So kamar da yadda kowa ya riga sani kan ƙasar Iran ƙasa ce mai tarin mabambantan aƙidu. So kamar kuma yadda ya ƙara da cewar yawanci waɗanda ake kama da wannan leƙen asirin ba 'yan Shi'an ba ne. To koma dai daga ina suke, a ci gaba da addu'a Allah ya ƙara tona musu asiri, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ɗaukaka musulunci akan kafirci. To ƴan uwa, da haka muka kawo muku ƙarshen wannan rahoto. Sai a ci gaba da mana like da sharing da comment, sannan kuma kar a manta a danna ƙararrawa domin sanar da ku da zarar an ɗaura sabon update. A kasance cikin ƙoshin lafiya, a dai ci gaba da addu'an nan kamar yadda muke ta maimaitawa, saboda addu'a ita ce makamin mumini. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ɗauka musulunci akan kafirci, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.